Taken karatunmu na yau shine sara da sassaƙa baya hana gamji toho. Domin tafiyar Ƙur'ani tafiya ce wadda ta sha suka ga miyagun malamai tuni ba tun yau ba, sai dai kullum kuma ƙara yaɗuwa take, tana haɓaka, tafi wutar kara. Don haka yau mun taru wannan wuri ne domin mu gaya muku kaɗan daga cikin irin ci gaban da ake samu dangane da da'awar Ƙur'ani. Kuma muna buƙatar duk wanda ya halarci wannan wuri ya shiru a samu natsuwa, sai da natsuwa abubuwa suke tafiya. Ɗaya daga cikin irin ci gaban da muka samu a tahiyar Ƙur'ani, al'umman musulmai, muna muku albishir da cewa Allah ya azurta mu da ƙaton fili babba mai tsawon ƙafa 350 tsakiyar birnin Katsina don gina makarantar jami'a da masallaci da gidan zama don karantar da al'umman musulmi na duniya baki ɗaya, har ma waɗanda ba musulmi ba masu sha'awar shiga musulunci. Kuma kamar yadda muka ce, cikin birnin Katsina kan titin Yahaya Madaki Way, wanda yanzu haka takardun filin suna hannuna, wanda ya yi wannan gudunmuwa da Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma albishir na biyu, gwamnatin tarayya daga birnin Abuja an ba mu satifiket na izinin gina makarantar nan a tsakiyar birnin Katsina tare da sunan Alkitab Science and Technical School. Kuma Alkitab ɗin nan mu mun san zalikal kitabu ne la raiba fihi. Don haka muka ga ya dace mu gaya wa al'umman musulmai na duniya domin su taya mu da addu'a, Allah ya ba mu damar gina shi cikin ƙaramin lokaci da ƙarfin mulkin Allah. Kuma da Allah ya mana wannan baiwa, farkon wanda na fara zuwa na ba labari bayan mutanen Dutsen Ma shine Alhaji Rabe Cake. Dalili, saboda a baya ya yi ƙoƙari kan yadda za mu samu muhallin da za mu fara gudanar da wa'azi, har mun sanar da jama'a cewa duk sati, duk juma'a za mu riƙa wa'azi cikin birnin Katsina in Allah ya yarda. To da yake lokacin bai yi ba, idan kuka saurara a cikin karatun da muka yi mai taken Tsintsiya Maɗaurin Ki Ɗaya, muka ce muku to da duk sati za mu riƙa wa'azi, amma da yake mai na gaba bai da gabata, manyanmu na tafiyar Ƙur'ani na jihar Katsina suka ce sun dakatar da karatun. Sannan na ce kuma kada wanda ya tambaye ni dalili, domin tafiyar Ƙur'ani tana da ɗa'a da biyayya. Ni ma ba a gaya man dalili ba, kuma ban tambaya ba, kuma har in mutu ban tambaya. Da yake lokaci kuma yanzu ya yi, sai muka gaya wa al'umma a wancan lokaci, muka ce amma dai muna da yaƙini kuma mine ne alkhairi ne. To ɗaya daga cikin alkhairin sai muka gano ashe Allah ne bai so mu zauna a lungu, ya hi so ya hiddo mu fili mu ba da gudunmuwa da gwargwadon rayuwar da Allah ya ba mu. Saboda haka wannan bawan Allah kuma da ya yi wannan gudunmuwa, shi yasa na kawo shi Katsina, na haɗa shi da shi Alhaji Rabe Caki. Na ce to Alhaji Rabe, ga fa wani ɗan uwa ka samu, domin na tabbata dukkan su biyun kowa bai da wani tunani sai ci gaban addinin musulunci. Domin Alhaji Rabe Cake wato mutum ne da tahiyar Ƙur'ani har abada ba ta mantawa da shi, domin tun ana bugu, ana ɗauri, ana zagi, Allah ya azurta su da bin Ƙur'ani, da shi da wasu manyan 'yan uwa suna nan har yanzu cikin garin Katsina, wanda inda suna buƙatar duniya ne kaɗai, to sun samu duniya, ya kamata su je su kwanta, ba a tsangwame su ba, ba a zage su ba. Muna nan ɗimbi da su cikin garin Katsina, amma sun yadda duniyar da Allah ya ba su ba ta ita suke ba, so suke duk baƙin jinin da za su yi su dai ba Alƙur'ani gudunmuwa. Saboda haka muna fata ire-iren waɗannan mutane Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma mun kai abokai da dama wannan fili, sun gani, sun yi addu'a. Kuma mun kai jagororinmu na Katsina har kan Malam Aminu Jagora baya goya marayu, wato shi ne muke kira da wa shi ne ubanmu maganin kukanmu. Shi ne bayan rasuwa Alhaji Malam mun fara kuka, ya ce ku bar kuka, Alhaji Malam ya rasu amma halin sana nan, ɗabi'a sana nan. Muna fata Allah ya ƙara masu lafiya.
Sannan kuma kamar yadda Allah ya ba da zaɓi, idan kai taimako don Allah sai ya baka zaɓi biyu. Ya ce in ma ka yi a fili ka ce ni ne wane na ba da gudunmuwa kaza, in ma kuma ka yi a sirri. Kuma kowanne Allah ya faɗa ya baka zaɓi, ya ce in tubudu sadaqati.
إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ونكفر عنكم من سيئاتكم.
Saboda haka to shi wannan bawan Allah da ya ba da wannan gudunmuwa, shi ya zaɓi sirrin, ya ce to ni na ba da fi sabilillahi amma na yi a sirri, saboda haka bani da buƙatar kowa ya sani na dai fi sabilillahi. Saura kai kuma magulmaci ka fara tunanin to kowa ne ne kuma, to jama'a kowa ne ne za ka fara wannan maimakon ka dage kai ma ka yi naka gwargwadon ikonka, daidai ruwa daidai tsaki, maimakon ka yi daidai ƙoƙarin ka kai ma ka dage Allah ya baka ladai, to kila za ka fara tunanin to kowa ne ne, to bai da ya wuce ne, to kai dai an bakka a tasha, shi dai yayi nashi aikin an rubuta, saura naka kai kuma kai ma ka dage kai naka. Kuma wannan bawan Allah ya daɗe yana ba da gudunmuwa irin wannan wanda daga ni sai shi sai Allah. Na farko kuna ganin karatu sai dai ku gan shi kan intanet, wani ku gani a Facebook, Twitter, wani ku gani a YouTube. To kwamfiyutocin da yake wannan aikin da muke wannan aikin shi ya ba da kuɗi ya ce a saya fi sabilillahi. Hatta mota da kuke gani ina hawa ina tafiya wa'azi shi ya ba da ta ya ce fi sabilillahi. Hatta lasifikokin nan yanzu da kuke ji suna ƙara ana wa'azi, shi ya ba da su da waye da komi, shi ya ba da ya ce fi sabilillahi. Hatta tafiye-tafiye da nike yi, kuna jin ina zuwa tafiye-tafiye, to wasu daga cikin tafiyoyin shi yake ɗaukar ɗawaine jirgi ya yi fi sabilillahi. Kuma duk ba shi ne babban abin murnan ba, yana yi ne ba tare da an tambaye shi ba. Tun da nike duniya ba wani mutum da na taɓa sa ya tambaye shi ko ni na tambaye shi. Don yana ɗaya daga cikin lalacewan malanta a ce malami yana tambayar ɗalibin shi. Na farko ɗaya ne daga cikin ƙasƙanci da kuma kada girma. Kai dai da Allah ya ce maka kai ma mutane wa'azi akan ga muhimmancin taimakon addini, ka ja ayoyi ka fassara ba tare da kawa da sunan kowa ba. Yanda ka san a wa'azin cewa a imani da Qur'ani, baka kiran wani ka ce wani zo kai imani da Qur'ani, wani zo kai imani da Qur'ani, wa'azin kawai za ka yi, mai rabo ya yi mi ya zo ya kama. To haka su ma al'umma za ka karantar da su ga mahimmancin taimako, gina masallaci, gina makaranta, taimakon addini. In ka karanta magana ya ƙare, mai rabo za ka gan shi. Ina fata an fahimci karatun. Domin duk rayuwa da kake ji ana cewa ba wani ɗan adam da ke son tambaya, mai arziki ɗaya ke son a tambaye shi, shine Allah. Amma shi Allah har cewa ya ku zo ku tambaya, in kun ƙi tambaya ma kun yi laifi. Amma idan mutum a duniya yana tahiya yana taka kuɗi, wallahi azimi ba ya son tambaya. Shi yasa kaji Allah mai girma da ɗaukaka ya yi bayani ya ce idan za ka yabo to ka yi akan waɗanda Allah ya ce lil fuqara allazina uhsiru fi sabil
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف.
Sake karanta karatu.
يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف.
To ko kaifa. Allah mai girma ɗaukaka ya ce in za ka yabo ka yi kan waɗanda usiru fi sabilillahi, an tsare su ne cikin hanyar Allah, kullum suna ba addini gudunmuwa. La yastadiuna darban fil ardi, wanda kasuwanci irin na fatauci ba su can ba su can ba su iyawa saboda akwai hidima addini gabansu. Ya hasibuhumul jahilu aganiya amina ta'affufi, saboda kame wasu jahilai ma sai su riƙa tsammanin mawadata ne. Sai Allah ce ta'arifuhum bisimahum, zaka gane su da kamanninsu. To me kamanninsu? Su la yas'aluna nasa ilhafan, daidai da fatar dabino ba su tambayin mutane. To yau ko wani malamin tiya ma tiyar dabino kai buhu ma yana iya tambaya abin da ya kai buhun dabino. To shi kuma Allah ce la yas'aluna nasa mi ilhafan, daidai da fatar dabino ba sa tambaya. Shi yasa Allah mai girma kuma muna da ire-iren waɗannan mutanen Allah ya wadasa su a bayan ƙasa masu taimako irin wannan. Ga masallacin nan da kuke gani nan na Juma'a na nan Dutsen Ma, wani bawan Allah ne ba ma daga Najeriya ba, daga wata ƙasa ya man waya Yana sauraron karatu, ya ce, "To malam, ga gudunmuwa na ba da a gina masallaci." Shine ga masallacin, in ka duba zaka ga daga tayis sai gilas, komi da ka gani nan yayi ne saboda girman Allah, kuma ba tare da mun taba ganin juna ba yayi wannan aikin. Akwai kuma wani bawan Allah kwanan nan shi kuma da ya kawo mana ziyara, shi da ya ji wannan da awai kan intanet ya fara saurara, aikin da ya fara yi shine sai da ya sa masallatai, ginin masallatai guda 10. Yanzu haka ya gama shidda, kuma ya ɗauke ni mun kai wani daga cikin waɗanda aka gina ma masallacin, ya kai ni har masallatan da ya fara ginawa, waɗanda ya gama ya ƙare su saura fenti, mun kai ziyara wurin. Shi aikin da ya sa kawai ginin masallaci. Har wani ƙauye kusa da Mashigi, ƙauye ne wurin gidan gona, wajen wani Malam Umar, shi ma ya je ya gina masa masallaci fi sabilillahi. Ya tako nan ya kawo ziyara. Kai, Allah ya mana arzikin ire-iren waɗannan mutanen. Akwai wani bawan Allah shi kuma shugaban wani babban kamfani a ƙasar Ghana, kamfanin Ali Farms, shi kuma ya kira ni tun daga jiya Juma'a, ya ce ya ɗauki ɗawainiyar sa karatu a gidan rediyon Alfa da ke Kumasi, Ghana. Ya ce yana nan an ci gaba sai illa masha Allahu. Ya ce kamfaninsa ya ɗauki wannan ɗawainiya, kuma ba tare da an taɓa ganin juna ba. Akwai kuma wani bawan Allah shi kuma daga jihar Niger, shi kuma ya ɗauki nauyi, ya yi application. Idan ka hau kan Play Store da ka rubuta Masussuka, to akwai application wanda za ka ɗauko, duk irin da'awar da ake tana nan cikin application ɗin. Za ka iya tura ma mutum ko bai da data ya saurara. Saboda haka irin wannan gudunmuwa da muke samu, ba mu da wani abu da za mu zauna sai dai mu ci gaba da yi wa Allah godiya. Allah ya kawo lokacin tafiyar Ƙur'ani. Kar ka damu, ba na damuwa da waɗanda ba su fahimce mu ba. Wasu ba su fahimci inda aka sa gaba ba, ba su san me ake so a yi ba, ba su san menene ajandan mu ba. Bukatan mu duniya ta gane Ƙur'ani, wannan shi kaɗai ne ajandan mu. Mulki na duniya riƙe, siyasa riƙe, mu dai bukatan mu ban mu yi wa'azi a gane Ƙur'ani. Ina fata an gane. Saboda haka duk wasu ƙungiya kuma mun kai masu iya wuya. Saboda mi? Saboda duk duniya ba da'awa mai daɗi ka faɗi ka daddaga yatsa kamar Ƙur'ani. Saboda ca za ka yi Allah ne ya faɗi, ba kai biye biye ba, ba ka biyo taurin ko ba, ca za ka yi Allah ne ya faɗa, kuma wa ya kawo saƙon? Annabi Muhammad. Ciki ba wanda ake shakka, Allah, Annabi, Ƙur'ani, ba wanda ake shakka daga ciki. Dama su ne shika-shikan musulunci. Fa aminu billahi.
فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا.
An gama kawai. Ku yi imani da Allah, ku yi imani da Annabi Muhammad, ku yi imani da Alƙur'ani, magana ya ƙare. Kar ka damu, sa gaba inda kake, kakka damu ko ka ji wani na ma bakar addu'a. Wallahi azimi, ni in na ji labarin mai man bakar addu'a, in zai yi tabbade da 100, wallahi zan roƙe shi in ce yi 1000, kuma na yi alkawari ni zan bashi ragon yankawa. Dalili, saboda shi Allah ba azzalumi ba ne. Adadin baka addu'ar da za a yi maka, to adadin taimakon da Allah zai yi maka kenan, in dai kai mutumin kirki ne. Wannan alkawari ne na Allah. Don ni ba abin da ma nike ƙauna wallahi irin in ji labarin wani na man baka addu'a, matuƙar ban da haƙƙi. Da ka ware dare kullum kana safkar Ƙur'ani, kai shekara guda kana yi kan Allah ya ma buɗi, wallahi wannan wani sirri ne nake gaya muku tsakanina da Allah. Gara wani ya ware dare ɗaya yana ma baka addu'a inda ya baka da haƙƙi, wallahi ka hi ganin buɗi. Ina da dalilai cikin ayoyi na Ƙur'ani, dan da na ji ana man baka addu'a kamar in rawa nake ji, saboda na san wani gagarumin buɗi ne ga yanan ya taho tsakanina da Allah. Ka san taki yuriya ko baka san shi ba? Wallahi baka addu'ar da baka da haƙi ta hi taki yuriya haɓaka ɗan adam. Amma ka ji tsoron idan kana da haƙi, in kana da haƙi kaɗan za a yi bala'i zai faɗa maka. Tana da makari ita addu'a, in kana da haƙi to ka samu matsala. Amma in baka da haƙi kawai ita yi, wallahi azimi Allah sai ya taimake ka. Ni na gaya maka har rago wallahi ina iya ba mutum in ce gashi a yanka. Saboda haka mu ci gaba. Allah mai girma da ɗaukaka yana gaya mana akwai sirrin annabawa uku da zan ɗauko cikin Ƙur'ani. Annabawa guda uku. Wannan abin da nake gaya maku wallahi ba wasa nake yi ba. Cewa ai ma baka addu'a Allah na taimakon ka ba wasa ba ne, cikin Qur'ani ne. Zamu bi Qur'anin zai baka labari.
Wannan sirri na tun daga masussuka, ni dan gata ne irin wanda baka tsammani, amma daga na ce da awar Qur'ani, daga nan aka yi man ca, shi kuma Allah ya ce to ku zuba da kai da su, ni na tsaya ma. Shi wa Allah ba yaron ka ba ne da zaka riƙa sa shi aikin da ka ga maka ce Allah karyawa ne, Allah azurtawa ne, Allah yi kaza, alimul gaibin. In ka tashi baka addu'a, shin kai zaka yi abin ko ce ma Allah zaka yi? Ca zaka yi na kaskantar da wani ko roƙon Allah zaka yi ka ce Allah kaskantar man da wani? To yaron ka ne kawai ya ma abin da kake so, ba zai diba cancanta ba. Saboda haka laƙani ne daga yau na ba ku shi, domin wani da za a ce ma mai imani ne, wallahi in ya zanna ya shirya sharri, in aka azama tirela ba ta iya miƙewa da shi. Tsakanina da Allah nake gaya muku. Kuma idan Allah na tare ma abu, kar kai da ka ce za ka tare, da ka tare ka faɗi. To ƙarhinku da Allah ɗaya? Shi yasa ai waɗanda suke gaba da Ƙur'ani ganin suke bari su yi iyakar ƙoƙari, ya za su yi sharri. Tuntuni ake sharri fa, a ce shan jini, a ce kaza, ba abin da ba a faɗa ba. Shin Ƙur'ani ya yi baya? Ƙur'ani bai yi baya ba. Saboda haka ni yanzu a bani labari a ce ai duk mutanen Najeriya sun taru suna can suna zagi na, in dai na san tsakanina da Allah ban da haƙƙi, wallahi azimi bacci hada saleba. Duk duniya kuma a ce yanzu an taru ana can ana yabo na, in dai na san ƙasa ina da wata matsala tsakanina da Allah, to wannan yabon bai taɓa burge ni ba, saboda na san alimul gaibi ya sani. Kuma mun ga irin wannan ya ishe mu aya ko cikin birnin Katsina. Akwai kakanmu, ubanmu, Alhaji Malam Zakariya Katsina, Allah ya fi masa. Ku tuna inda ya fara da a wannan cikin lungu ne a ƙofar Marusa. Bai da sakamako wurin al'ummar Katsina daga ɗauri sai sharri. Amma Allah bai anshi rayuwar shi ba sai da Allah ya nuna mashi duk waɗanda suke jayayya da shi, sai da Allah ya karya su, shi kuma ya ɗaga shi. Kuma cikin ɗaukakan ya bar duniya, duniya na son shi. Kuma ya mutu da mutuncin shi, ya rasu har izuwa yanzu duk inda aka faɗe shi sai dai a sa albarka. To ka tuna cikin lungun da yake, mota ma ba za ta je wurin ba, amma Allah he da ya tsamo shi, ya hiddo shi, ya aje shi kan idon duniya, aka tafka katon masallaci da makaranta ake da awai, kuma masu adawa da abun da sharrin suna nan, sai dai su wuce cikin kaskanci. Allah ya tsaya ma abun. Kuma ba a ma fara sa karatun makaranta a gidan rediyo ba sai bayan baransa. Allah ya kishin makarantar, yanzu haka ana nan ana sawa a gidan rediyo. Masu sharrin ba yadda suka iya, Allah ya kawo lokaci. Ku tuna sara da sassaƙa baya hana ganji toko. Kakkabanta mu ma da an ce za a sa karatu a rediyo, to ƙungiyoyi za su tado sharri. Na tuna za a sa karatu a Kaduna, 'yan ƙungiya suka hito suka yi ta zanga-zanga, suka ce ba za a sa ba. To yau gashi har gidan rediyon Amerika ake sauraron karatunmu. Kwanan nan ma muka yi wani karatun a gidan rediyon Amerika wanda wani ɗan izala ne da ake takama da shi, da aka fara yi a gidan rediyo ƙarhe 11 na dare ya ce wallahi sallah asuba zai yi, ya ce gari zai waye mai, wai sallah asuba sha, ban taɓa jin sallah asuba ƙarhe 11 na dare ba sai wurin Shek Isa haka Kagara. Shi yasa sai muka ce to wuya mai sa maza gudu, taken karatun kenan. Wuya mai sa maza gudu. Da haka baka taɓa ganin wanda ya jahilci duniya ba kamar wanda shi kuma yake tsammanin cewa akwai wanda zai iya ƙasƙantar da shi, ko kuma wanda yake tsammanin akwai wani wanda zai iya ɗaukaka shi. Allah ya ce wato izzu man tasha'u, kuma ya ce ma wato zillu man tasha'u biya dikal khair. In dai har baka san cewa Allah ke ɗagawa shi ke ƙasƙantawa ba, to a duniya bai cancanta ma ka gaya ma kowa gaskiya ba. Kamata ya ka jira a zo a gaya ma gaskiya. Don Allah ya ce wato izzu man tasha'u, kuma ya ce mami wato zillu man tasha'u. Saboda haka tsarinmu na wannan makaranta da za mu gina bi iznillahi ta'ala, Alkitab Science and Technical School, tsari shine muna da tsari cikakke, shine tun daga firamare har zuwa sakandare har zuwa jami'a hakan digiri bi iznillahi ta'ala. Kuma tsari na zamani da na addini kai tsaye, ba inda za mu bari a wuce mu. A yanzu akwai ƙalubale da muke fuskanta makaranta. In muka tura yara sai ya zama suna komawa lisin, wasu ba su zowa makarantai sai ƙarhe 4 sannan su iso makaranta, kuma karatu an fara shi tun daga 6, kuma ana tashi ƙarhe 6, wani ya zo ƙarhe 4. Saboda haka duk karatun da aka yi baya nan. Amma idan control yana hannunmu, Za a tada almajirai sadda ake so ɓangaren wancan tsari na boko zuwa azahar. Nan take ga uniform ɗinsu kala biyu, sun zo da na boko sun hito, suna gamawa sai su canza uniform su shiga can. Kai kuma mai gida ka aiko an kawo masu abinci an gama. Ga gate an buɗe, 'ya'yanka sun shiga an ruhe, ba a buɗewa sai ka zo ɗaukar su. Saboda haka da kaga an kawo ka shedi ba gidanka ba ne, yaranka suna makaranta. Saboda haka wannan tsarin shine gabanmu, a koyi Larabci, a koyi fassarar Qur'ani, a koyi yaren Larabci. Kuma a cikin makaranta ga an rubuta Science and Technical School, kuma nan gindin ajin za mu zanna mu yi darasu da tawada, mu yi kamme da camme, ba mu barin gida. A'a, masussuka ba kamme da camme kuma ba masussuka bace. In dai masussuka ne to dole sai na yi kamme da camme, an sa tawada, an yanka baki, an haɗe shi. Gaban Science and Technical School ɗin nan za a yi kammen da camme da tawada. Wai ba batun bara ba, wallahi ba mu bari sai kun hana mu bara, mu za mu hana kanmu. Ai dama ba mai yin ta dan daɗi, ba sai mun jira kun hana mu ba. Sannan kuma a tsarin makarantarmu, bi iznillahi ta'ala, a nan za mu samu gogalkin likitoci maza da likitoci mata, kuma tare da certificate daga gwamnati, wanda ko America za ka iya zuwa ka kwantar da bature, ka yanka shi ya yanku, ka heɗe, ka hiddo cutai. Kai likita ne, ba mai shakka da zaman ka likita. Bi iznillahi ta'ala, wannan abun shi ke gabanmu. Saboda haka ƙalubalen da muke fuskanta a matsayinmu na muminai, akwai abin da ya kamata mu tashi tsaye da ƙarfin mulkin Allah. Allah bai hana mu komai ba, mu tashi mu gyara wannan abun da kanmu. Kana zanne wani abun zai faɗo, don zamani ko ka ƙi yin shi, shi sai ya yi ka. Duk da ka girɗe ka faɗi, ana ɗauka ka ba inda za a da kai sai asibiti. Ko kaga an zo an jika rubutu, an jika ararrabi, ana sassaƙo wannan ana baka kana sha, wallahi da jikin ya matsa sai a tadda ga rubutun a ji kokon, ga saiwai, ga sassaƙen duka, sai a ce wallahi abin rikicewa ya je asibiti muka kwana. Billahi azimi, ƙarar zaka je ce wallahi abin rikicewa ya duka, ga haƙoƙon rubutun. To ya za a yi an buɗe ƙofa, kowa na da right ya je ya ilimin nan, sai ka ƙi shigowa ta ƙofa, wai kuma ka koma ta window kana leƙowa, kuma an baka damar shiga ta ƙofa, an baka right ka je ka yi ilimin. Ilimin nan saurara ka ji don Allah. Duk abun da ka gani kar ka ce mashi duka komi da komi haramun ne. Ba mamaki ka ce boko akwai baɗala ciki, nan 'ya'ya suke lalacewa, suke zinace zinace, suke kaza. Saurara don Allah. Yanzu kasuwa in ka shiga cikin kasuwan nan akwai mai giya, akwai mai burkutu, akwai wurin 'yan caca, akwai wurin mai fansar da Ƙur'ani. In za ka fansar Ƙur'ani, dalilin kasuwa akwai ɗan caca, sai ya hana ka je ka fanshi Ƙur'ani. In ka je shago sayan magi, gehe guda sai ka ga sigari, ga sigari ga magi, dalilin ka ga wannan sigarin sai ka ƙi sayan magi ka samu miyarka. Da haka ko akwai sharri cikin boko, tun daga alkhairi muna gani karara, ga kwamfutan nan mun san shine, ga jirgin sama muna zuwa mu aikin hajji mun san shine, ga waya muna bugawa mun san ita ce, ga kuma abin da ake printing na Qur'ani mun san duk shine. Yanzu sai mu ki waɗannan alkhairai mu ce ai sharri ne. Ya za a mu mai da kanmu jahilai? Ta ka gani ƙwarai kuwa, ga dawa da ita ake burkutu, amma bai hana a tuƙa ma tuwo da ita. Ƙaramin sani. Saboda haka wajibi ne mu kira iyayenmu malamai waɗanda muka tadda da Ƙur'ani tuntuni, tsofaffi suna nan cikin zaure, sun gama rayuwarsu suna bin Allah. To muna kiran ku, zamani ya zo, ko shekarunku sun yi nisa, ku ɗauki 'ya'yanku ku sa cikin wannan zamanin. Saboda yanzu da a wannan ku duba yadda ta koma ta kan intanet, za a yi karatu yanzu yanzu nan a watsa shi duk duniya ta ji. Shin wannan waya da za a ɗauko a latsa a latsa a haka a haka, alif an baki wazal ne? Saboda haka wannan tsarin mu ɗauki alkhairin da ke ciki, in akwai sharri kuma mu ban masu abinsu. Yanzu da ka shiga YouTube internet, in ka latsa nan wurin, za ka ga inda ake ƙira'ar Ƙur'ani ko fassarar Ƙur'ani ko tafsiri ko koyar da baƙaƙe. Kuma su masu intanet ɗin in karuwa ta yi rawa ma sanyawa za su yi. Saboda haka yatsan ya danganta ga yatsan. In yatsan mutumin kirki ne sai ya latso ɓangaren addinin shi, yatsan mutumin banza kuma dole ya lalubo ina karuwan nan suke masu rawa.
Saboda haka ashe ba za mu taɓa bari duniya ta bamu. Don haka duk inda muminai suke na duniya, kowa ya ƙoƙari ya ba da gudunmuwa da abin da yake da ikon gudunmuwa shi. Jan baki kake iya yi, ka ja a yada addinin musulunci. Wa'azi kake iya yi, yi ƙoƙari ka yi a yada addinin musulunci. Ilimi gare ka kowane iri, kuɗi gare ka, tallafi masu da'awa waɗanda kuke tare da su a yada addinin musulunci. Don Allah ya kira duk duniya ya ce inda mumine suke, ya ayyuhal ladzina amanu hal adullukum ala tijaratin.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Allah ce shin bazan nuna muku wani kasuwanci da zai tseratar da ku daga azabar Allah ba? Da ya ce tuminuna billahi wa rasuli, sai ce wa tujahiduna fi sabilillahi, me ya wara da shi? Bi amwalikum, ku ɗauki kuɗi ku yaɗa addinin musulunci. Saboda haka duk inda mumine suke, kuna da ƙarfin gina masallaci, gina makaranta, ɗaukar ɗawainiyar za a yi hidima addinin musulunci. A'a, ilimin gare ka, kar ka ɓoye ilimi, a yi ƙoƙari a yaɗa addini. Kuma ina horon ku, duk inda kuka ji ana jan Ƙur'ani a fasara, matuƙar Ƙur'anin za a ja a fasara, ku saurara, ku je ku saurari wa'azi a ko ina, Ƙur'ani ɗaya ne bai canzuwa. Da kaga mutum na hamayya kan ɗalibai, to kila ya maida su kwastomomin shi ne. Da haka idan kwastoma ne kau, ba za ka bari a ɗaukan ma kwastoma ba, ka kasa abun saidawa. Amma in dai addini ne, annabawa, duk annabin da ya wuce sai wani ya zo ya gaje shi. Duk annabin da ya wuce sai aka ce to la nufarriqu baina ahadin min rusul.
لا نفرق بين أحد من رسله.
Kaji, ba mu bambanta ɗaya daga cikin ma'aika. Karatun da na gaya muku ɗazu na cewa duk sadda aka ci gaba da yi ma baka addu'a, in dai baka da haƙƙi, to Allah ne ke shirin taimakon ka, gagarumin taimako wanda baka iya tuno shi. Bari mu fara da Annabi Yusuf. Allah ya ce wala dan za mu Yusuf, sai mu yi Musa, sai mu yi Annabi Muhammad. Annabawa uku za mu buga misali da su. Domin dalilin da za mu faro da Yusuf, saboda shi Annabi Musa ɗin Yusuf ya riga shi zowa, dan ya ce wala qad ja'akum Yusufu.
ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به.
Allah ya ce wala qad haqiqa ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinati. Kafin zowan Musa, Yusuf ya zo tuntuni da hujjoji, amma kuka ƙaryata Yusuf. Gashi har yanzu fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bi, ba ku gushe cikin kokonto dangane da abin da ya zo muku da shi ba. Saboda haka ashe Annabi Yusuf, sirrin ɗaukaka shi da taimakon da Allah ya yi mashi, ya yi mafarkin ɗaukaka amma bai san daga ina take ba. Allah ya ce ɗaukaka taka tana jikin ƙiyayya da ‘yan uwanka za su yi maka. Dalilin me ya samu taimako? Saboda ƙiyayye bai da haƙi. Da yana da haƙi, wallahi da ya gama yawo. Amma da yake baya da haƙi, to wannan abun shine salar ɗagawar da Allah ya yi masa. Lokacin da aka shirya mitin bai sani ba. Iz qala Yusufu li abihi.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Ka san na taɓa ba da sanarwa shekaru aru aru da suka wuce, na ce duk wanda ya ji an zage ni ya rama man, na ce to ina yi mashi Allah ya isa. Na faɗe shi ya fi a ƙirga a shekaru duk da suka wuce, to na ƙara farashi. Duk wanda ya ji kuma ana man baka addu'a, shi kuma na bashi sako ya zo ya anshi kuɗin rago, wallahi ya je ya kai masa sadaka a yanka, na san taimako ne ke zuwa. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, iz ƙala Yusufu li abihi, Yusuf ya gaya wa babansa ya ce, inni ra'aitu ahada ashara kaukaban, ya ce na ga tauraro guda 11, wa shamsa da rana, wal qamara da wata, ya ce ra'aituhum li sajidin, na gansu suna man sujjada. To ya babansa ya ba su labari?
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا.
Kaji na da masu gaskiya sun san sharrin hasada. Yana jin abun ba abun da ya faɗo mashi sai ya ce to an samu matsala ko hasada za ta shiga ko. Ya ce to kul la taqasus ru'yaka ala, duk ƴaƴan shi ne, amma sai ce kul la taqas, ya ce la taqasus ru'yaka ala ikiwatika, kar ka ba ƴan uwanka labarin wannan mafarkin naka, fa yakidu laka kaidan, sai sun maka makirci. Saboda gwani baya son gwani sai dole.
Alkhairin duniya wani ya so ya zama dai wurin shi yake sai dai ya yamma. To shi yasa ya ce kul. Shi yasa idan Allah ya wadata ka yi maka arziki, sai ka yi haƙuri da zagin dangi. Za ka yi ba mutum, ka taimake shi, ka yi mashi suna, ka yi mashi kaza, amma bai hana wallahi ya zage ka. Suna zai tashi ya yi maka hidindimu rayuwa, ya yi maka komi, ya yi maka kila kananka ne ko yayanka ko wani abu mai kama da haka. To can za ka je na ba da labari yana ai akwai wani mai kuɗi can wajen Legas, shi ya ma dangin shi komi. Ƙarya kake, babu shi. In dai komi ne, ƙarya ne. Shi abin da yake so ai ya zama arzikin wurin shi yake sai dai ya yamma. In ba a yi haka ba, wallahi bai barin zagin ka. Saboda ka kai kuma gode ma Allah, kakkai fata ya zama kai ke zagin, kai fatan zagin ka ake. Duk wanda ya ji ba a zagin shi duniya, tun da dai har aka riƙa zagin manzon Allah, da ka ji ba a zagin ka duniya, wallahi wofin duniya ne kai, an samu matsala. Shine sai ce kul fayakidu laka kaidan, za su yi maka makirci. Ya ce domin inna shaytana lil insani aduwwun.
الشيطان للإنسان عدو مبين.
Saboda shaydan makiyin mutum ne zahiri. Sai Allah ya ce
وكذلك يجتبيك ربك.
Ya ce Allah ne fa zai zaɓe ka.
ويعلمك من تأويل الأحاديث.
Kuma sanar da kai fassarar mafarkai.
ويتم نعمته عليك.
Cika ni'imar sa gare ka.
وعلى والديك.
Ala ali Yaquba.
وعلى آل يعقوب.
Kuma mutanen gidan Yaquba.
كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق.
Aka yi wa Ibrahim da Ishaqa irin wannan.
إن ربك عليم حكيم.
Allah masani ne gwani. Saboda haka sai baban nashi ya bashi labari, ya ce to ɗaukaka ce tafe, amma kuma za ka samu hasada da ƙiyayya wurin danginka, amma kuma ba makawa wannan abin zai faru. To ga su can sun fara mitin, su kuma sun ga alamomin kamar baban yana kula da shi. Idh qalu la Yusuf wa akhuhu.
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين.
Sai suka koma mitin suna cewa to gashi mu ne katti, mu ne majiya ƙarfi, mu ke komi, amma gashi babanmu ya fi son wannan yaron. Saboda haka suka ce muna ganin babanmu gaskiya bai fahimta ba. Ya ce yaya?
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
Ji muguwar shawara. Dangin ne suka ce to yanzu abin da ya kamata, uqtulu Yusuf, ko kashe Yusuf kawai, wannan shine mafita. A widrahuhu ardan, ko kuma ku jefar da shi can wata ƙasa, ya khalu lakum wajhu abikum, huskar babanku sai ta dawo wajen ku. Sai suka ce to wata kunu min ba'dihi qauman salihin, bayan haka kuma sai ku dawo mutanen kirki a ci gaba da ibada. A kenan sun yadda wannan aikin ba na mutanen kirki ba ne. To sai wani mai ba da shawara ya ce
قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابات الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
Qala qa'ilun minhum, sai wani mai magana daga cikin su ya ce la taqtulu Yusufa, kar ku kashe Yusuf. Yace shawarin da zan ba da, a widrahuhu la taqtulu wa alquhu fi ghayabatil jubbi, ku samu wata tsohuwar rijiya mai duhu ku jefa shi ciki. Ba cinya ba, kafar baya. Eh, shi kawai bai son ya ga kisan ne gaban shi, yayi son a jefa shi can, duk yadda zai karata ya karata. To duk wannan abun ya faru an yi mashi, amma a can rijiye Allah ya yi mashi wahayi, wa auhayna ilaihi, ya ce latunabbi annahum bi amrihim hadha wa hum la yashurun. Allah ce Yusuf, kwantar da hankalinka, duk wannan makircin da suke yi maka, wallahi sai sun zanna sun ba da wannan labarin cewa sun ma kaza, amma a lokacin ba su ma gane kai ne ba. To ran nan kuwa duk wanda yake ko sabon musulmi ya san tarihin abin da ya faru. Bala'in yunwa ya faɗa ma ƙasarsu, saboda haka shi kuma Yusuf ya samu ɗaukaka har ya koma minista na Misira. Ran nan sun je awo har sun dawo sun ƙara komawa. To ran nan sai gashi sun shiga, kuma yana ta masu yawo da hankali, amma kwata kwata ba su gane shi ba ne, shi kuma ya gane su. Falamma dakhalu alaihi qalu ya ayyuhal aziz.
فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا.
Karo da Allah bai yin kyau. Allah ya ce za a yi abu, ka tsaya sau da kafa ka ce wallahi bai yiwuwa. To Allah ya ce ga abin da zai faru ga Yusuf, su kuma suka ce Allah ba a yi shi, kuma Allah ya ce to mu zuba. Allah ce mu zuba da mu da ku mu gani. To falan ma da khalu alaihi, lokacin da suka shiga wurin Yusuf, qalu, sai suka ce ya ayyuhal azizu, ya kai sarki mai girma, masana wa ahlana durru, da mu da iyalanmu bala'i ya faɗa mana, har rishin lafiya ta fara kama mu saboda yunwa. Waji ina bi bida'atin, mun zo da yan kuɗin mu muzjatin, gaurayen kuɗi, kamar a ce kuɗi irin tsoffi wanda ga tsoho yan 20 ga yan 50, kuɗi gaurayayyu wulakantattun kuɗi. Shine waji ina bi bida'atin muzjatin, suka ce fa aufi lana alkaila, muna so duk da haka dai ka taimaka ka cika mana awo, kuma wata saddaq alaina, don Allah ka yi mana sadaka kuma haɗa mana da sadaka, domin inna Allah yajzil mutasaddiqin, Allah yana sakan kawa masu sadaka. Hada ƙarin bayani irin a ce sadaka guzurin kiyama. Ana faɗin haka kautau sai ya kama shi, ya ce
قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم جاهلون؟
Qala, sai ce hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi idh antum jahilun? Shin kuna iya tuno makircin da kuka taɓa yi wa Yusufa lokacin ba ku san mi Allah zai maida shi ba? Makircin da kuka yi wa Yusufa da shi da ɗan uwansa, kuna iya tuno wannan abun? Suka tuna wannan abun, sun yi shi a sirri, ko babansu ba su gaya mawa ba har yanzu, duk duniya ba wanda ya sani sai su kaɗai, sun ɓoye magana. Amma sai gashi wani na masu bayani a can wata ƙasa, kuma sarki, kuma ga an daɗe. Kai, ya suka ce?
قالوا أئنك لأنت يوسف؟
Da kyau.
قال أنا يوسف وهذا أخي.
قد من الله.
قد من الله علينا. إنه من يتقي ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Kaji a sirrin, kaji sirrin inda yake. Da dama mutane suna karanta Ƙur'ani amma ba sa gane ma ina Ƙur'anin ya kalla, wallahi azimi. Da ya zo ya ce a ƙalu a sai suka ce ƙalu a innaka la'anta Yusuf, shin wai kai ko dai kai ne Yusuf ɗin nan? Sai ya ce ƙala ana Yusuf, ya ce ba ja, ni ne Yusuf. Ya ce wa haza akhi, wannan kuma shine dan uwana. Ya ce qad manna Allahu alaina, Allah ya mana baiwa. Ya ce to ku saurara in gaya maku sirrin, kuma musulmin duniya ku saurara in gaya maku sirrin, duk duniya ba sirrin sai wannan. Yusuf ya ce innahu, yadda lamarin nan fa yake, mai yattaki, duk wanda ya ji tsoron Allah, shine laƙanin na farko, wa yasbir, kuma yayi haƙuri akan duk tsangwamar duniya, inda ya san tsakanin shi da Allah ba bai da matsala. Komi za a faɗa duniya ai ta faɗi, kai dai ka tabbata kai da Allah ba kes. Dan wanda kake so ya soka, ko ya soka bai iya ba komi, dan ba ko ba komi yana son mahaihin shi bai ma mahaihin shi komi ba, yana son uwar shi bai mata komi ba, yana son kanshi ya gaza ma kanshi komi, to in ya soka kuma me zai maka bawan Allah? Ya ce to innahu, yadda lamarin yake, mai yattaki, ya ce duk wanda ya ji tsoron Allah kuma wa yasbir, yayi haƙuri, to fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin, Allah baya tozalta ladan masu kyautata aiki. To sai su randa kuma.
قالوا تالله لقد آثرك الله علينا.
Ai tun da safe aka so ku yadda.
وإن كنا لخاطئين.
Gashi da marece kun yadda, amma kuma ba ku makara ba. Qalu, sai suka ce tallahi, suka ce to mun rantse da Allah, laqad asaraka Allahu alaina, Allah ya zaɓe ka akan mu. Suka ce wa in kunna la khadi'ina, lalle hakika mu mun kasance masu kuskure ne. Ta yaya?
قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين.
Ya ce da ya ce wa in kunna la khadi'in, qala, sai ya ce to ku sani, wannan kuma shi ake son halin mai imani. Sai ya ce masu la tasriba alaikum al yau babu zargi tsakanina da ku. To haka ake son mumini, duk yadda mutum ya maka sharri, duk yadda makirci ya kai makirci, idan ya tabo sama ka ce wannan abun ka yafe shi kawai, ya wuce kawai.
Kar ka yadda ka tada magana kuma daga ka ce ka yafe kuma in ka ƙara tada magana ka yi shi laifi wurin Allah. Domin Allah ne ya ce idan aka yi muku kisan kai, faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan zalika takhfifun min rabbikum wa rahma. Sai Allah ce faman itada ba'da zalika falahu azabun alim. Idan aka yi maku kashe maku dan uwa, kuka taru kuka ce kun yahe, Allah ce duk wanda ya daga wannan yahiye ni kuma yana mai azaba. An fasa zancen wancan zunubin na kisa, ai an yi da kai ka yahe. To da ka daga magana kuma abun ya dawo kanka. To nan Yusuf kalli abin da aka yi mashi, ga jefa rijiya, ga bala'o'i iri-iri, amma sai ce la tasriba alaikum al-yawma, ya ce ba fa zargi yau tsakanina da ku. Shin Allah hake mashi aikin ya zo ya ansa ya ce kuma shi zai yi karhin ɗaya ne? Saboda haka in Allah na ma kakka sa baki, in ka ce zaka sa baki kuma ka faɗi jarabawa. Sai ya ce yaghfirullahu lakum, Allah zai gafarta muku, wa huwa arhamur rahimin. Shine la tasriba alaikum al-yawm yaghfirullahu lakum. Yace yaya?
وهو أرحم الراحمين.
Domin Allah shine fiyayyen mai rahama.
اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين.
A nan akwai istinbadi, ya nuna sun bashi labarin cewa baba yayi kuka, yayi kuka har idanuwan shi sun makance. Dole akwai magana a tsakani. Akwai ta. Domin an ya ce masu izhabu bi qamisi haza fa alquhu ala wajhi abiyati basiran, ya ce ku ɗauki rigata ku tai da ita ku jefa ma huskar baba, ganin shi zai dawo. To ashe dole sun bashi labarin ya makance. Ya ce wato ni bi ahlikum ajma'in, ku zo da iyalanku baki ɗaya, wahala ta ƙare. To yaya?
ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون.
To walamma fasalat al'iru, lokacin da fatake suka baro gari kenan. Qala abuhum, sai babansu ya ce inni la aji du riha yusufa, amma fa har ɗewa harshe ne, na tabbatar da an san yadda karatun yake. Inni la ajidu riha Yusuf laula an tufannidun. Ce kai na haji kanshin Yusuf ba dan kakkuyi man jayayya ba, bai yanke ƙauna ba. Yaya?
قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم.
Suka ce kai kai dai baba kana nan cikin rudin nan naka, ya za kai ka ce ka ji kanshin Yusuf? Jikoki kenan. Yaya?
فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا.
Mai albishir na zowa yana jefa rigai ga fuskai sai idanuwan shi suka dawo.
قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون.
Kaji sirrin, ya ce ban gaya maku akwai wani abu da na sani tsakanina da Allah wanda ku ba ku san shi ba. Yana da wannan ilimin na cewa duk bala'in da za a yi in Allah ya ce zai yi abu ba a hanawa. Ta yaya?
قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا.
Suka ce ya kai baban mu, to ka nema mana gafarar Ubangijinmu mana. Yaya?
إنا كنا خاطئين.
Ce mu fa mun kasance masu kuskure ne. Sai ya ce qala saufa.
قال سوف أستغفر لكم ربي.
Ce to Allah zai gafarta muku wannan abin da ya faru.
إنه هو الغفور الرحيم.
Domin shi Allah mai gafara ne mai jin kai. Gaba karatu ya ce
فلما دخلوا على يوسف
lokacin da suka shiga wurin Yusuf,
آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين.
ya tattaro uwayen shi. Ka ji mutumin kirki, shi da wannan abun ya faru sai ya tattaro da uwayen nashi da dangin da suka yi mashi makirci, ya ce to ku dawo ku tare gidana, wahalar ku ta yanki. Saboda haka a matsayinka na mumini mutumin kirki, duk yadda ka samu matsala ta makirci, duk abun da aka yi maka, kowa naka ne, sai dai mutum ya tai dan kanshi. Baka da abokin gaba. Saboda haka shi yasa duk wata ƙungiya da ta yi mana sharri, izala kake, ɗariƙa kake, shi'a kake yi, kai ƙur'ani naka ne, dan ko ka ƙi Allah da shi kake sallah. To ashe muna tare, kana cikin haɓar rigar mutum da dai kana sallah da ƙur'ani da sauranka. In ka kai ƙwallo ce baka ƙara aiki da ƙur'ani, ba ta hanya kuma da zaka bi ka yi musulunci ba ƙur'ani. Yanzu duniya ta yadda 'yan shi'a musulmi ne, amma ba su aiki da Buhari da Muslim. Duniya ta yadda Ahlus sunna yan izala musulmi ne, amma ba su aiki da Biharul Anwar da kuma Kafi, littafin yan Shi'a, amma kuma musulmi ne. Duniya ta yadda ɗariƙa musulmi ne, amma kuma ba sa yin aiki da abin da ahlus sunna suka yadda da shi. Amma kuma ba wanda isa ya zare Ƙur'ani cikin hidimar shi, duniya ta yadda cewa shi musulmi ne. Ashe shine tushen musulunci. To mu gangara kan Annabi Musa, shi ma Annabi Musa, sara da sassaƙa baya hana ganji taho. Saboda haka shi ma Annabi Musa ya sha gwagwarmaya da adawa da ƙiyayya, ba irin abin da bai gani ba. Kuma shi Fir'auna ya yi gajin haƙuri, domin kada girman shi ya yi, don inda ya anshi da'awan Musa, duk duniya ba a wannan zamanin ba a samun mai mutunci da daraja a tahiyar musulunci kamar shi, saboda gidan shi Musa ya tashi. Shi ya reni Annabi Musa, kuma Annabi Musa ya san haka, kuma ya yadda da haka. Da ya kawo da'awai sai aka samu matsala, ya girman kai. Da ya bi da'awai, to duk musulmin da ke ƙasar dole su zo su girmama shi, saboda ai shi kaka ne. To mi ya faru kuwa? Annabi Musa, fatiya Fir'auna faqula inna.
فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين.
Aka ce kai Annabi Musa, kai da Haruna, ku je wurin Fir'auna ku gaya mashi cewa ku manzannin Allah ne.
أن أرسل معنا بني إسرائيل.
Nasiha farko ya ce to a daina bautar da Bani Isra'ila, a sake su. Bai zo da bakan magana ba, bai zo da tozarci ba. Maimakon Fir'auna ya ansa, sai aka samu matsalar girman kai, gori ya taso. Me ya gaya masa?
قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين.
Kawai sai ce kai, alam nurabbika fina walidan, kai ba kai ne muka rena nan kana dan yaro ba ko? Kai ba Musa ba ne nake gani nan? Alam nurabbika, ba mu rene ka ba, fina nan cikin walidan kana dan yaro, wala bista fina, ka zanna nan cikin mu fa, min umrika sinin, tsawon shekaru. Wai ba yaron nan ba ne Musa? Girman kai ya shiga kenan, renin hankali. Amma a lokacin da Allah ke yi da mutum, kakka kalli mutumin, kalli mai yi da shi Allah. Ba shekaru ba ne, ba girma ba, karatu ba, Allah ke yin abun. Ta yaya?
وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين.
Wa fa'alta, ka aikata, fa lataka allati fa'alta, ai ka aikan nan wadda ka aikata, wa anta minal kafirin, kana daga cikin kafirai kenan kai ma. Yaya?
قال فعلتها إذا وأنا من الضالين.
Ka ji mutanen kirki, kan abin da suka yi ba sa ja baya, sai dai su roki afuwa Allah. Ko me suka yi za su faɗi kai tsaye kawai, sun san Allah zai tsaya musu. Qala, sai ce fa'altu hani ne, amma wa ana min ad-dalin, lokacin ina cikin ire-iren ku, shi yasa haka ta faru. Yace kuma a lokacin fafarartu minkum.
ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين.
Yace fafarartu minkum, sai na guje muku kon na tsere. Yace lamma khiftukum, lokacin da na ji tsoron ku, lokacin da bai yi ba ai, shi yasa ya ji tsoro ya famfara ya tsere, lokaci bai ba ne. Yace amma yanzu fa wahaba li rabbi hukman waja'alani minal mursalin, saboda haka Allah ya bani hukunci, yanzu ina daga cikin annabawa. Dan haka Fir'auna a ji tsoron Allah, shine bayani. To Fir'auna sai ya kira mitin, ya ce to zai kira mitin ya kushe shi cikin al'umma, ya aibata shi yadda zai hidda ma zukatan mutane son shi. To yaya? Shine mitin na farko. Kuma ya manta da wani abu, shi mutum ba shi ke zama ba ya kira jama'a ya ce jama'a duk ku taho, ni mutumin kirki ne, ba haka ake yi ba. Ɗabi'arka, halayenka, yadda kake gudanar da rayuwarka, da shi al'umma za su yanke maka hukunci cewa kai mutumin banza ne ko kuma mutumin kirki ne. Idan kuma ka sake ka zudda mutuncinka, kuma baka da lokacin da zaka kira jama'a ka ce to jama'a ku dawo fa na ƙara zama mutumin kirki. Shi ɗabi'unka da halayenka da yadda kake gudanar da rayuwarka, amma duk yadda zaka zanna kai ta aibata mutum, to su al'umma suna da su ma hankali irin nasu. To shine Fir'auna sai ya taro na musamman. Wa nada Fir'aunu. Wa nada Fir'aunu fi qaumi.
ونادى فرعون في قومه.
Wa nada Fir'aunu fi qaumi, sai Fir'auna ya kira gangamin taro cikin jama'arsa, ya miƙe ya lakca. Me ya fara bayani?
قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون.
Sai ya fara da Farao da bugun gaba. Ya ce ƙala ya ƙaumi, ya ce ya ku mutane, alaysa li mulku Misra, yanzu mulkin Misra ba hannuna yake ba, ba ni ke faɗa a ji ba? Wa hazihil anharu, ƙoramin nan da kuke gani, tajri min tati, ƙarƙashin kulawa ta suke. Bai san ƙoramar da yake gwada ba ma ajalin shi ce. Ya ce afala tubsiruna, yanzu ku ba ku gani ne? Sai ya fara bayani kuma na wulakantar da shi Annabi Musa.
أم أنا خير من هذا الذي هو مهين.
Ya ce am, shin wai yanzu ana khairun min hadha allazi huwa mahin, yanzu ni mai irin wannan daraja, ga komi da mulki da komi yana hannuna, ni na fi zama alkhairi am hadha allazi huwa mahin, ko wulakantaccen nan Musa, ba dan kowa ba, ba dan gidan kowa ba, yanzu ni na hishi ko shi ya hini? Yace kuma wala yakadu.
ولا يكاد يبين.
Yace wala yakadu yubin, bai ma iya tsayawa ya cikakken bayani mutane su fahimta, na yi shi fasaha, yanzu Musan za ku bi ko ni? Yace idan har shi mutumin kirki ne, falaula ulqiya.
فلولا ألقي عليه أساورة من ذهب أو جاء معه الملائكة مقترنين.
Shin idan shi mutumin kirki ne kuma da gaske aiko shi aka yi, dan mi bai a gan shi da agogo irin na azurfa ba, a gan shi da agogo na munduwa na zinari irin yadda muke shiga ta kawa ba? Aw ja'a ma'ahul mala'ikatu muqtarinin, ko kuma tunda ya ce shi annabin Allah ne, a gan shi tare da mala'iku mana. Ai ko mutane da suka ji bayani.
فاستخف قومه فأطاعوه.
Tashin harko kenan, fasta khaffa qaumahu, sai ya sassaftar da hankalin mutanensa, fa ada'u, sai suka bi shi, domin innahum kanu qauman fasiqin, domin su mutane ne fasikai. Tashin harko sai suka bi shi. To ana nan ba ya ga ya ci lalle ba, sai ya sake yin wani taron kuma. Shi wannan taron na magana to a zo a murƙushe su ne. Taro na biyu, sai ya sake kiran taro. Fa arsala fir'aunu fil madaini.
فأرسل فرعون في المدائن حاشرين.
Fa arsala fir'aunu, sai fir'auna yayi aike fil madaini a cikin garuruwa, hashirina, yana mai tara taro.
إن هؤلاء لشرذمة قليلون.
Yace inna haula'i, sai ya nuna mutanen Musa, yace su mutanen Musa nan fala shirzimatun, wata ƴar jama'a ce, qalilu na ƴan kaɗan, amma wa innahum lana lagha'izun, gashi suna fusatar da mu, suna kular da mu, su kuma ba kowa ba. Kuma wa inna
وإنا لجميع حاذرون.
Yace mu fa jama'a ne masu faɗa aji, saboda haka in muka ce a murƙushe su sun gama yawo. To me yake faruwa?
فأخرجناهم من جنات وعيون.
Sai suka yi gangami, suka kori su Musa, suka tattara mutanen Musa, suka tasa su gaba. Sun yi ta sun bar dukkan abin da suka mallaka na ni'ima da gonakinsu da mulkinsu da komai. Sai Allah ya ce
وكنوز ومقام كريم.
Sun bar taskokinsu, sun bar matsayinsu na mutunci.
كذلك.
Allah ce yadda kaga haka.
وأورثناها بني إسرائيل.
Allah ce sai muka gadar da bani Isra'ila waɗannan kayan.
فأتبعوهم مشرقين.
Suka bi su, suka hidda su gari lokacin hitowar rana.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Lokacin da jama'a biyu suka ga juna, Musa ya hangi su Fir'auna, su Fir'auna sun ga su Musa, ga kuma ruwa, kowa ya ga kowa. Qala ashabu Musa, sai mutanen Musa suka ce inna lamudrakuna, mun gama yawo fa. Yaya?
قال كلا.
Qala, sai Musa ce kalla, a aka in ƙara jin wannan.
إن معي ربي سيهدين.
Ya ce Ubangiji na yana tare da ni, shi zai hidda ni wannan kangin, ku kwantar da hankalinku. To yaya?
فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر.
Saurara ka ji. A lokacin da ga ruwan ga su Fir'auna, Musa iya tunanin shi bai san inda mafita take ba, amma ya san Allah zai hidda shi, amma bai san daga ina taimakon zai zo ba. Don haka in kai na Allah ne, ka yadda a kowane lokaci Allah na iya taimakon ka, ba he ka tuno wurin taimakon ba. Gabar da yamma, kudu da arewa ta tsuke maka, ka ce kawai wannan abun alkhairi ne, Allah zai fidda ni. Yanayin ƙarfin dogaronka ga Allah, yanayin ƙarfin tawakkalinka, to yanayin irin taimakon da Allah zai maka. Idan aka samu rauni da sassabci da raba Allah biyu, baka ganin komi. Hambalawa gidan imani. Wai hambalawa tashi roƙo Allah, wai da ya tashi ya roƙi mashin, kuma canji tsoho ya riƙa mashin ɗin ya tsoho, ya ce Allah a canza mani wanda ya ɗan yi wannan dama dama, saboda tsabar raguwar dubara. Ka je wurin abun Roƙi kaɗan. Kuma yana roƙon Allah, washe gari Allah ya ansa, ya canza mai tsohon mashin ɗin. Ai kaji gwargwadon abin da ya tambaya aka bashi. To ai kaji. To yanayin ƙarhin tawakkalinka, wallahi yanayin taimakon da Allah zai maka. To yaya sai Qur'ani ya ce mana ya?
فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر.
Sai Allah ya ce sai muka yi wahayi ga Annabi Musa muka ce ɗauki sanda ka bugi wannan dutsen, bugi wannan ruwan.
فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Yana bugawa kuwa sai ya tsage, sai shi kan shi ruwan ya koma yadda ka san kamfan dutse, in ka dawo ruwan ya sandare, kuma fil bahari ya basan, yashin ma ya bushe, dan ma kasu samu lema. Yaya?
وأزلفنا ثم الآخرين.
Waɗancan waɗanda suke su Fir'auna kuma sai aka ƙara matso da su kusa.
وأنجينا موسى ومن معه أجمعين.
Sai muka tseratar da Musa da duk waɗanda suke tare da shi baki ɗaya.
ثم أغرقنا الآخرين.
Muka gama da waɗannan na ƙarshen kuma su Fir'auna Allah ya ƙare da su.
إن في ذلك لآية.
Ka ji karatun to yadda yake. Ka yunƙura ka ce bari in murƙushe ne, Allah ya ce Allah gamawa yake da kai, wannan abun aya ne. Sara da sassaƙa baya hana ganji tuho. Inna fi zalika la aya, wannan abun da ka gani aya ne. Duk wanda ya karanta aya bai yi hankali ba to bai hankalta. Yace yaya?
وما كان أكثرهم مؤمنين.
Sai dai yawancin su mutane ba sa yin imani.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Lallai Ubangijinka shine mabuwayi mai rahama. Kai ku je ku ga wata aya. Da'awar Qur'ani, kun mance lokacin da ake tare masu da'awai a kashe, a halbe, a yanke. An yi wannan abun ko ba a yi ba? A tunaninsu abun ya ƙare ko? To waɗancan waɗanda ake kashewa ana yankawa lokacin ana yin abinci da ƙarfi da hitilar ruwa da sauransu, ina tabbatar maka yanzu abun da wasu ab ke yi rana ɗaya sai su shekara 10 ba su yi shi ba. Eh, to yanzu su sun yi aikin su sun gama, hai Allah ya kawo wani zamanin kuma yanda baka ankara sai dai ka ga da'awar Qur'ani ta kewaye gidanka. Dan sai dai ka ga babban ɗanka yayi imani, matarka kwance tana da hattara maza da hattara mata, ya ka iya? Idan kana tsoro ta ga abin cikin waya sai ta bar shi kan intanet. In ka yi ta ta je ta hau kan intanet ɗin ta rubuta ta saurara ta bar shi can sama, ba sai ta sabke shi ba balle ka gani kai faɗa. To Allah ke yin aikin da'awar Qur'ani tun da ka ga wancan bala'in bai cinye ta ba. Yanzu abin da ya kamace ku, ku yi haƙuri ku bi Qur'ani. Mai rabon samun rahama sai ya bi. To akwai Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, tsira ya tabbata gare shi, ya zo da da'awar Qur'ani, shine farkon mai da'awar Qur'ani. Lokacin da Allah ya aiko Jibrilu ya kawo masa Qur'ani, ya ga hamayya gabas zai makudu da arewa aka tada kura. Sai aka yi mitin ga mitin, wa iz yamkuru bikal ladzina kafaru.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Sai suka ce to Muhammad, cikin uku sai mun ma ɗaya. Wa iz yamkuru bikal ladzina kafaru, lokacin da kafirai suke kulla maka makirci, li yusbituka, ko dai su damre ka, aw yaqtuluka, ko kuma su kashe ka, aw yukhrijuk, ko kuma su fidda ka daga garin. To wannan shi ya samu fiddawai. Shi yasa Allah ya ce allazina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin.
الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله.
Kaga inda sirrin yake, bighairi haqqin. Duk abin da za a yi maka kowane irin makirci ne, in baka da haƙƙi nan ne laƙanin. Idan kana da haƙƙi kuma to wannan makari ya lalace na haɗin laƙanin. Idan kana da haƙƙi ka samu matsala, lalacewa za ka yi. Don baka taɓa ganin abin da Allah bai barin bashin shi ba irin sharri. In dai zaka kulla sharri, wallahi alazimi duniya Allah ke kunyata mutum. Shi Allah bai bari a je lahira in dai wannan ne.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce bi ghairi haqqin, babu haƙƙi suka hidda su. Me laifin su? Illa an yaqulu rabbuna Allah. Sai dai sun ce Allah shine Ubangijinmu. Ka tuna lokacin da Annabi Muhammad, Allah ce illa tansuruhu.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين.
Ka tuna lokacin da awab ba ta yi ƙarfi ba, daga shi sai abokin shi fa aka hidda su. Kafirai suka yi mashi wata kora a wani lokaci, su biyu ne kawai. Iz huma fil ghari, suka shige cikin kogo, iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Shi ke lallama abokin yana cewa kai haƙuri, Allah na tare da mu, yi haƙuri, lokaci na zuwa, Allah na tare da mu, nasara na tayi. Daga shi sai shi. Saboda shi abin da Annabi Muhammad ya yi imani da shi yake ce mashi yayi haƙuri, saboda Annabi ya san sara da sassaka. Ka ji dalili ai. Saboda ya san baya da haƙƙi ai, ya san sara da sassaka baya hana ganji toho. Sai Allah ce iz ja'ala allazina kafaru fi qulubi
إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية، حمية الجاهلية.
Ya isa. Sai Allah ke cewa Annabi ka tuna lokacin da kafirai suka kawo ɓangaranci, shine alhamiyya, amma hamiyatal jahiliya, ɓangaranci irin na jahiliya. Don ɓangarancin iri biyu ne, shi yasa aka ce hamiyatal jahiliya, ɓangaranci irin na jahiliya. Akwai kenan hamiyatul husna. Me hamiyatul husna? Ɓangaranci mai kyau. Alal misali, sai zama kai ɗan majalisar tarayya ne, bari misali da Najeriya, sai zama kai ɗan majalisa ne, sai aka kawo batu a majalisa cewa za a gina coci a Akwa Ibom. Gwamnatin tarayya ta ce kuɗi za ta yi wannan ginin. To a matsayinka kai kuma wakili ne nan arewa, kai kuma musulmi ne, sai ka ce to kamata ya gina masallaci Kano. Da an ware kuɗin wannan cocin, to a waro na masallaci. Ina fata an gane. Kaji wani ya kawo hamiya shi ma, sai ya ce Katsina ya kamata a gina shi. To wannan hamiyatul husna kenan. Hamayya irin ka ga wani ya tahi ya je ya haddato Qur'ani, ka ce to wannan wani zama nake yi, ka ce kai sai na tahi. Ka ga wani ya dage ya sa ƴaƴan shi suna yin wani ilimi, ya ɗauki nauyinsu sun dage, kai ma ka dage. A wani ya dage yana yin sallar dare, ka dage. Wani ya dage ga ya magidanci amma bai daina rubutun allo ba, kai ma ka dage. Abubuwa na alkhairi akwai hamiyatul husna. Kuna karatu kai da wani, ka dage ka ce tun da wuri ɗaya muke da wani, ban bari ya tsere ma. Hamiyatul husna kenan. Ka ce ba zan bari ya wuce ni ba. To akwai alhamiyatul jahiliya kuma, hamayya irin ta jahiliya, wanda duk irin yadda Allah zai kawo ci gaba, to kai in ba ta hannunka ci gaban ya biyo ba sai ka soke shi. Wannan shi ake kira hamiyatul mi jahiliya. Shine iz ja'ala allazina kafaru fi qulubihim alhamiyata hamiyatal jahiliya. Ka sa akwai wanda da'awar Qur'anin ma sun gaje ta, sun ɗauka kayan gado ne kamar mulkin gargajiya. Da ka fara da'awar Qur'anin ma kamar ka shigo cikin gidansu, gadon gidansu ne. Shi kuma Qur'ani wani kowa ne duk duniya sai wanda ya ki. Yau ba ma guje ya katso daga sama ma ba a san uwar shi da uban shi ba, in ya rungume Qur'ani, Qur'ani nashi ne, don sunan shi Abdullahi, shi kuma Qur'ani kitabullahi. Wa zai kori wani da Abdullahi da kitabullahi?
Saka da alkhairi Alhaji Malam.
Ƙaramin sani shine Allah ce awalam yakul lahum ayatan an ya'lamahu.
أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل.
Allah ce an saukar da Qur'anin nan da Larabci, shin bai zama ma Larabawa aya ba? Ga Turawa ma sun iya shi, dan kasu hamayya ne su riƙa cewa nasu ne. Shin Abi Lahabi ba Larabe ne ko ba Larabe ba ne? Garin su ɗaya da Annabi ko ba garin su ɗaya ba? Akwai sunan shi cikin Qur'ani ko babu? To kahuri ne. Eh, shi fa Balarabe ne, kuma garin su ɗaya, kuma har sunan shi gaya cikin Qur'ani, kuma ya ma ga Annabi ido da ido, amma dan wuta ne. Amma Bature daga America in yayi imani Allah ya yarda da shi. Baƙiƙirin baƙa fata nan in yayi imani Allah ya yarda da shi. Shine awalam yakul lahum ayatan an ya'lamahu ulama'u bani Isra'il.
Malamai ma ne a bani Isra'il.
Eh, Shi yasa Allah ce hamim tanzilun minar rahmanir rahim.
حميم تنزيل من الرحمن الرحيم كتاب فصلت آياته قرآنا عربيا لقوم يعلمون.
Kyau. Kaji yanda Allah ya kira shi qur'anan arabiyyan amma li qaumin ya'lamun. In yanzu ka nemi ilimin, to qur'ani naka ne. Dalilin da yasa kuka ga ba abin da na karkata da shi irin gina makaranta, dandanan zaka ji dai ina maganar makaranta, saboda mu abin da muke sha'awa, mu yanzu da muke yi muku wa'azi, nan gaba kaɗan kuma mu zanna 'ya'yanku su miƙe su yi mana wa'azin, shine bayan mu tai kyau. Ba mulkin gargajiya ba ne. Abin da muke so, mu da muke muku wa'azi, to 'ya'yanku mu cusa musu ilimi, mu yi zanne dan nan gaba abin da ke gabana ni yaye masu wa'azi kawai nike sha'awa. Wallahi azimi, sai dai in tada wannan mota in ce ku ku tai wuri kaza, ku kuma su wane ku tai wuri kaza, sai in tada wannan mota in ce ku kuma ku tai wuri kaza, ni kuma ina zanne ina masu dura ta karatun. Billahi lazi, abinda duk duniya ba abin nake so Allah ya man kaman wannan, wallahi azimi. Dura kawai zan riƙa yi, ƴaƴanku na gabana ina dura ilimi, ina cewa ku tahi cikin yadda Allah, ku ku gabas, ku ku yamma, ku ku kudu, ko ku arewa. In aka samu wani ƙwallon murɗaɗɗen ba Yahude, ku kawo man shi, shi kuma in kuka mulmula, kuka mulmula ya ƙi haɗuwa, kuka gaza haɗe shi ya yi ƙayoyi, ku kawo man shi. 11 na dare zai ce ma za a yi sallah asuba. Wuya mai sa maza gudu. Saboda haka ƙur'ani na kowa ne, ba mai shi ba mai gaje shi. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Ka ji karatun inna akramakum inda Allahi menene? Atqakum. Allah ya ce babba a wurin Allah kai wanda ya fi ku tsoron Allah. Saboda haka duk wanda ya fi ka tsoron Allah, duk abin da mutum ya hika ka yadda, amma kakka saki ya hika tsoron Allah. Shi yasa kaga mun dage akan me yasa muka zanna muka yi gyara kayanka, saboda muna son mumine su san asalin fassarar Qur'ani, tunda an san kashi da shi da Larabci, to ka san fassarar shi yadda duk juyin ba Yahude bai isa ya ce ma fassarar ka ba haka take ba. Sai dai ya samu abin da ya faɗi da ya shiga wajen Larabcin ka ce shin wannan ba fi'ili kaza ba ne, wannan ba kaza ba ne, wannan ba kaza ba ne, ba yadda ya iya da kai, sai dai in ya ce to kai tunda baka yi da hadisi ba kai kahuri ne. Abin da zai iya faɗi kawai kenan, kawai iya abin da zai iya faɗi kenan. To yanzu duk makirce makircen da aka yi wa Annabi Muhammad, har kore shi aka yi daga Makka, amma yau maganan nan da muke muku, Annabi ya gaje garin Makka, ya gaje Madina. Kirista bai da gida Makka da Madina, ko ziyara baya zuwa. Ko da Kirista zai je Saudiya sai dai ya sabka Riyadh, amma banda Makka banda Madina. To amma don Allah a farko wani irin makirci ke ba a yi mashi ba? Saboda haka ƙur'anin da muka riƙe, don makircin za mu gani daga ƙungiya ko ina za mu ga makirci, mu dage mu yi dai da gaske. In mun yi da gaske, Allah na tare da mu. Ba mai koran wani kan Qur'ani, kamar yadda ya ce wala qad fatanna qablahum qauma fir'auna wa ja'ahum rasulun.
ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم.
Yace an addu.
أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين.
To jika ji sunan bayan Allah, duk duniya Allah ya kira ta ibadullah, shine an addu ilayya ibadallahi. Kaji bayan Allah aka kira mutane. Shi ma Qur'ani kuma kamar yadda nace dazu, innal ladzina yatluna kitaballahi.
إن الذين يتلون كتاب الله.
Ya isa, kaji ibadallahi kitaballahi. Saboda haka Qur'ani na kowa ne, sai dai in baka iya ba, matsa wurin wanda ya iya ya koya maka. Arrahmanu allama
الرحمن علم القرآن.
Allah fa shi ya sanar da ɗan adam alqur'ani.
خلق الإنسان علمه البيان.
Ya halicci mutum kuma ya sanar da shi bayani. Saboda haka wani na iya hinka ilimi, matsa kusa da shi ka ƙaru.
Wannan gaskiya ne.
Don haka kenan ana fashin komi amma ba a fashin addini. Amma ba yanzu amma Allah fashin addini, tunda har kora ake cikin addini, a ce an kori ne, da kaji an kori mutum to ba addinin Allah ba ne, ƙungiya ce.
Kamar gidan haya, a ce an kore ka gidan haya. To yanzu shi ma addinin ana kora, sai ka ji ƙungiya kaza ta shiga gidan rediyo ta ce ta kori malam wane. Kuma ba a kore jahili fa, jahilin da bai karatu ba a kore shi, sai malami. To makarantar manzon Allah kuma har makarantar ta gama ta ƙare ba a taɓa kore kowa ba. Har hanawa Allah ya yi ma ai kore, ya ce wala tadarudil ladzina yad'una rabbahum.
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه.
Allah ya ce kai Annabi Muhammad, kakka kori mumine mana wanda suka zo kusa da kai suna kiran Allah, kakka kore su. Dalili, ma alaika.
ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء.
Allah ya ce kai Annabi Muhammad, ma alaika min hisabihim min shay'in, baka da ruwa da tsaki game da hisabin da Allah zai masu. Wa ma min hisabika alaihim min shay'in, su ma dangane da hisabin da Allah zai ma ba su da ruwa da tsaki. Dan haka lana a'maluna kenan wala kum a'malukum, zancen wani ya kori wani babu. Sai Allah ce fa tadaru da to ka kore su, in ka kore su kai annabi, sai Allah ce fatakuna minaz zalimin, ka kasance daga cikin azzalumai. Ashe addinin musulunci sai dai halin mutum ya kore mutum. To zan tambaye ka, sai ka kore shi yau a addini, da ya tafi sai azhar ta yi sallah, sai ka ce ma Allah wane na kore kaka bashi lada? Sai watan azumi yayi azumi, sai ka ce ka a bashi lada? Sai ya sadaka, sai ka ce ka a bashi? Ya ma iyayen shi biyayya, sai kai mi? Faɗi sunan wani da aka kora makarantar manzon Allah. Ka ana koran mutum, wannan abun ƙungiya ce, wallahi tallahi ba kai ake mawa kora. Ha wani mutum ya ma barazana ce za a kore ka, ka ce an daɗe ba a koran ba. Kora fa. Ai PDP ce wannan, ko APC, ko wani abu na ƙungiya dai, ko Izala ko ɗariƙa, amma musulunci ƙur'anin Allah.
Bai yiwa gaskiya. Amin.
Ka zanna ka karanta ƙur'ani, ka fahimci ma'anar ƙur'ani. In ka riga ka san ƙur'ani, duk inda mutum zai bullo maka kana kallon shi, kai dai idan Allah kawai. Sai Allah mai girma ɗaukaka yake gaya wa Annabi Muhammad, ya ce to ba zancen kora ba ne, fa bima rahmatin min Allah.
فبما رحمة من الله لنت لهم.
Allah ce kai Annabi Muhammad, saboda rahama ta daga wurin Allah ne, linta lahum, ka tausasa masu su mutane. Shi yasa annabi ya zama mai tausayi, tausan al'umma yake. Saboda haka tsakaninka da muminan da suka gane da ma waɗanda ba su gane ba, to tausayi ne. Shi mutumin kirki bai jin haushin al'umma, sai dai ya ji tausansu, tausayi. Saboda kai da Allah ya gadan da kai, ƙoƙarinka ne? Ba Allah ne ya so ka ba? Da Allah ya so sai ya zama kai ne can ɗin, su ne nan inda kake. Amma da Allah ya so sai ya zama kai ne ya sa cikin ni'imar ganewa. Saboda haka Allah ce annabi, saboda rahama ta daga wurin Allah ne, linta lahum, sai ka tausasa masu, walau kunta.
ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce walau kunta, kai annabi da ka kasance fazzan, mai mugun hali ne, ghalizal qalbi, mai kaurin hushi, in kai baka huciya da wuri. Allah ce lam faddu min haulika, tuni da sun watse sun barka. Saboda dan adam kowanne da darajar shi da kima shi da mutuncin shi, yadda baka so a wulaƙanta ka, baka so a ci maka mutunci, to haka ba dan adam fa da yake so a wulaƙanta shi, ba dan adam da yake so a ci mashi mutunci. Duk irin yadda kake da daraja, to mutum in ya fahimci kana ƙaunar shi ya ƙaunace ka, in baka ƙaunar shi ya bar ƙaunar ka, domin dama ba bauta bace, Allah shi ake bautata mawa. Ƙauna kuma Allah ya haɗa ku ne ku yi ta addini. Don haka iya mutuncinka da darajarka da mutum yake gani da ƙimarka, to ka dage ka tsare mutuncin nan naka, ka tsare kiman nan taka, domin duk lokacin da kake gwada bai da mutunci, bai da daraja, a kowane lokaci kana sassaƙan mutuncin ka ne baka gane ba. In kai wasa, in ya koma zero, kalmar da bai iya gaya ma, wallahi wata ran sai ya daure ya faɗe ta, saboda ka matsa mai da tsatsaga, ya baka wuri, ya baka girman, ya ja da baya, ya sunkuyar da kai, kai kuma dole so kake he ka kai shi ƙasa. Wallahi in ya miƙe tsaye zaka samu matsala. Sara da sassaƙa baya hana gamji toho. Sai Allah ce fa bima rahmatin min Allah, saboda rahama ne ta daga wurin Allah, linta lahum, kai annabi ka tausasa masu. Sai Allah ce walau kunta Da ka kasance fazzan mai mugun hali ne, ghalizal qalbi, mai kaurin hushi, lam faddu min haulika, da sun watse sun barka. Sai Allah ce fa'afu anhum wastaghfir lahum. Abubuwan guda biyu ne, duk laihin duniya cikin biyu zai fada wuri guda. In ma dai ya zama kai ne aka yi malaihin, in ma kuma ya zama Allah aka yi mawa. To idan kai ne aka yi mawa, fa'afu anhum, kai masu afuwa, ka yafe masu, kai ma kana ma Allah kurakure ya yafe maka. To idan kuma Allah ne aka yi malaihin, wastaghfir lahum, roƙa masu Allah ya yafe masu. In kai aka yi mawa ka yafe, in Allah aka yi mawa kuma yi masu istighfari, ka roƙi Allah ya yafe masu wannan abun. Kuma ka nuna kana yi da su, wa shawirhum fil amri, kai shawara da su a cikin al'amari na rayuwa. Ka san darajar su, ka san kimar su. Amma inda ake yin shawara a hudda ta rayuwa, amma in aya ce Allah ya kawo, fa iza azamta.
فإذا عزمت فتوكل على الله.
In ka himmata kuma wurin isar da saƙo, nan kuma bai buƙatar shawara, dogara ga Allah. Da haka idan aka saukar da aya, to ba dalilin ka kira sahabbai ka ce to aya ce Allah ya saukar ta kaza, ya kamata mu faɗi koko? To nan bai buƙatar shawara. Shine ma'ana fa iza azamta, ya ce mi? Fatawakkal ala Allah. Da haka in dai ka dogara ga Allah, ko duk duniya an kika, Allah zai tsaya maka. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا.
Wanda ya ji tsoron Allah, Allah shi zai bashi mafita. Bayan nan,
ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Kuma Allah zai azurta shi ta inda baya tsammani kwata kwata, bai zato Allah zai kawo mai taimako ta wurin. Sai ya ce yaya?
ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Wanda ya dogara ga Allah, to fa huwa hasbuhu, Allah nan ya ishe shi. Kuma a nan za mu tsaya daidai wurin da ya zama Allah ya ishe mu, ba mu wuce nan. Sara da sassaƙa baya hana gamji. Toho muna fata Allah kai mana afuwa, ka yafe mana dukkanin kurakuranmu, ka sa aljannar firdausi ta zama makoma a wurin.